Ban san dalili ba.
Wani ya ce zaki shine sarkin dawa, amma biri sanin inda bishiya ayaba take a dajin.
To shi isa ko kasa mamburin ya gane wayansa, isa ko kasa. Eh, idan shi ayaba yake nema, ai zakin birin yake nema. Mu ga ta rashin kunya. Ya sako kasa, isa ko kasa mana ya zo ya gaya zaki cewa baka san komai ba, ya gani in zai koma. Zarata kala kala ne, akwai zaratan hasada a Najeriya masu yi wa Tinubu hasada, ga su nan muna kallon su. Zarata ne na hasada. Kuma ba mu hana su ba, su iyayen su su ƙyale, amma ko su zaratan hasadan sun san Tinubu ya ɗau mataki, ai bari ka ji Kabiru.
Na'am.
A Najeriya fa an gama zance, baka ga masu da kansu ba waɗannan 'yan takarkaru suka ce to duk tunaninsu izo iri ɗaya, yadda muke gaya musu magana ba za su ci zaɓe ba, su ma suka yarda cewa ba za mu ci zaɓe ba.
A Wafa dai an daɗe ana gani. In za a cinikin dala wani lokacin na safe daban, aka ma na yamma daban.
Eh, an daɗe ana. Eh, to canji yana Wafa, amma ba a Najeriya ba. Najeriya sai Tinubu. Ka gaya musu tafi Wafar. Duk gasu nan sun gama nazarin su ba za su ci zaɓe ba. Sun ce to mu haɗa kai, in muka haɗa kai za mu kada Tinubu. Ko sun haɗa kan wallahi ba za su shirya ba saboda kowa son kansa yake.
Na baba kun dai musu fara'u.
A'a, dan talaka mu muke su ko ba dan talaka suke ba. Dan ka zuba musu ido, ai faɗa ne faɗan banza, ba dan talaka suke yi ba.
To amma kai musu addu'a Allah ya shirya su haɗe man kaga abin da zai same ku.
Ka duba Yo dan me za mu ce Allah ya shirya su haɗe? Akan me za mu ce Allah ya shirya su haɗe su babu wahala? Ai ba za mu yi musu wannan addu'a ba. Allah ka wara su, su tsaya na inda suke.
To yau ma dai tasau saurara ka risina, yau ma saƙon Garba Kore Dawakin Kudu ne.
To abokin aiki, barka da shidima. Yau shugaban jam'iyya na ga yayi wani abu, babban abu na alkhairi, wato ya kai babban ziyara gidan mai girma sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi. Wannan ziyara ta sa Allah ya mata albarka. Kuma ka gani maganar da nake faɗa maka ko da yaushe. Jam'iyyar APC tana da mayaka. Kuma kullum ta Allah shugabannin ƙasa da talakawan Najeriya da malamansu da sarakunansu da masu kuɗinsu da 'yan kasuwa da manoma suna gane wannan jam'iyya, suna gane wannan gwamna. Yanzu a shugaban ƙasa.
Amma menene manufar ita wannan ziyara na baba?
Ana gane wannan shugaban kasa da gaskiyarsa. An ka lura ai Sunusi Lamido Sunusi ya koma kan neto ko? Yanzu yana kan daidai.
Ko na shirye-shiryen za ku janye masa tsani ya sauko kenan?
A'a, ai kaga da mu neman nasiha wajen hasada da yake wa Tinubu ko? To yanzu kuma Allah cikin ikonsa ya koma yana faɗar gaskiya akan shugaban ƙasa da jam'iyya. To ai ya zama wajibi mu gode wa Allah, mu gode masa.
To amma baka sani samun ƙuri'arsa sai in kun mai da sarki ɗaya a Kano.
Ai Kaga komai da ka gani na Allah ne. Duk mutumin da ka gan shi a duniya Allah ya tsara masa yadda rayuwarsa da yadda zai kare ta. Ba kai za ka tsara masa ba.
Kuna son wuta kuna son aljanna, mahauta bi mai raba hankalin ƙuda.
Ba ruwanmu da wuta, mu tsakaninmu da wuta sai dai mu addu'a Allah ya mana nesa da ita, Allah ya tsare mu daga sharri.
To Aminin ko Sunusun wanne za ku sa a gaba?
Ai wannan zance dai an yi shi ko? Zance ne na an kai ziyara gidan Sunusi Lamido Sunusi ko? Shugaban jam'iyya nake wa bangajiya. To muna godiya shugaban jam'iyya nan
Amma faɗan Hausa ya magana na baba.
To
Idan jaki ya ji kiɗa ya taka rawa, mai gangar ake zargi da hauka.
To ai jaki ba zai ji kiɗa ya taka rawa ba sai jaki ne yake yin kiɗan ko? Dan uwansa jaki ya mar kiɗa sai ya taka. Baka ga ko kuka jaki, in ka ga jaki yana kuka dan uwansa na jaki ya ka. Wannan duk wannan magana da kake so kai ka barta ka wuce gurin. Mu dai mun yaba, muna godiya. Wannan ziyara Allah ya mata albarka. Mu je gaba Kabiru.
To da yake har yanzu ana batun naɗa sanata Yari a matsayin DG kamfe.
Eh.
Gwamnan jihar Zamfara Dauda ya ce naɗa shi a matsayin wannan mukami yana da tabbacin cewa shugaba Tinubu ya gama cin zaɓensa.
Ai ba gwamna Dauda da yake Zamfara ba. Dauda da yake Zamfara ma ka ɗauka ɗan uwan Abdulaziz Yari ne. Duk gwamnonin Najeriya abinda zai baka sha'awa daga kuɗin nan Yarabawa kaf da Inyamuran nan na siyasar Najeriya sun wa Tinubu jinjina da ya bai Abdulaziz Yari wannan dama. Duk sun bai sun wa Tinubu jinjina kuma suna cike da godiya. Ai da mai kama ake kota, Kabiru.
Wanda ya auri kyawu ya aje nagarta, kada ka manta shi ake rabon faɗa a gidansa bayan kaza amarci ta ƙare.
Allah sarki, Allah sarki. To ai ba kaza amarci ce kawai take karewa ba, masu kajan ma suna karewa ko? Masu kazan ma. Ita duniya da ka ganta ai fasali ce. Duk wanda ije i dawo, aure shi yana haɗuwa ne da abokin aure ai. Ai kalmomin nan ne na Bahaushe ya ce ba ai wai abota ba ta yiwa sai hali ya zo ɗaya ko? Haka aka ce.
Abokin damo guza kenan.
Yawwa, to mu shi duman nan mun farin ciki. To kai mun Kabiru.
Idan ka je gona damuna ta faɗi ka shuka hatsi, kana da tabbacin dole sai ya fito?
A'a, kana da kyakkyawan zaton dai zai fito, ba dole ba ne. Cire maganar dole kawai za ka yi. Amma kana da kyakkyawan zato.
Amma dan me daga naɗa shi a matsayin DG ya ce shugaba Tinubu ya gama cin zaɓensa na baba?
Ai nagartar aka gani. Akwai naɗin da aka yi a Najeriya kowa yi farin ciki irin wannan naɗin da aka yi wa Abdulaziz Yari? Barin ma wata tambaya, Kabiru.
Na'am.
Ɗan jarida ne kai ko? To ka dauta kai ka haƙura kai jaridar ka ka bani ni ne yin siyasa ta. Tun da ake naɗe naɗen mukami a ce an naɗa abu yayi daidai, malamai su karɓa, sarakuna su karɓa.
'Yan siyasa su karɓa, mata su karɓa, matasa su karɓa, dattawa da kuke cewa dattaba su karɓa, kowa ya gamsu, shugabannin ma'aikata da ma'aikatan da jami'an tsaro su gamsu cewa Tinubu ya ci zaɓe, ya yi nasara a wannan naɗi da ya yi, domin ya ɗauko mazakari wanda zai iya wannan aiki a Abdulaziz.
Amma kada fa wannan ya ruɗe ka na baba.
To bismillah.
A lokuta da dama wani hadarin kafin ya sauko da ruwa sai ya ɗan yi jinkiri. Suna can suna tara hujjoji na asarar da suke ganin cewa tafiyar za ta ɗore. A jira a basu lokaci za a gani suka ce.
Ai kullum kai tafiya a gurin makiyin ka dangashi kake yi, in ya zuba maka ido sai ce gawa ne ya karkace ko me ya same, saboda ya matsu wani abu ya same ka aiko sai ya ga kana dangashi kake yi. Kuma an kai wanka dubu a gurin makiyi kazanta ce, kana ji? To kuma tun da ka yarda cewa ba wanda ba ya mar makiyi ba, duk shugabannin nan masu imani masoya mafi girma sallallahu alaihi wasallama nan Muhammadu da makiyansa guru-guru har yau suna nan. To idan wani mutum ya kallaci makiyi ya kallace ka yi wata kalma, ana nuna maka rinjaye muke magana mu a kai.
Ka san dalilin wannan magana?
Ban san dalili ba.
Wani ya ce zaki shine sarkin dawa, amma biri sanin inda bishiya ayaba take a dajin.
To shi isa ko kasa mamburin ya gane wayansa, isa ko kasa. Idan shi ayaba yake nema, ai zakin birin yake nema. Mu ga rashin kunya. Ya sako kasa, isa ko kasa mana yazo ya ga zaki cewa baka san komai ba, ya gani in zai koma sama.
Wani ya ce akwai zarata masana inda ake cin zaɓe, kawai dai an kalli ƙarfin kuɗi ne.
Zarata kala kala ne, akwai zaratan hasada a Najeriya masu yi wa Tinubu hasada, ga su nan muna kallon su. Zarata ne na hasada, kuma ba mu hana su ba. Su iyayen su su ƙyale, amma ko su zaratan hasadan sun san Tinubu ya ɗau mataki, ai bari ka ji Kabiru.
Na'am.
A Najeriya fa an gama zance, baka ga masu da kansu ba waɗannan 'yan takarkaru suka ce to duk tunanin su izo iri ɗaya, yadda muke gaya musu magana ba za su ci zaɓe ba, su ma suka yarda cewa ba za mu ci zaɓe ba.
A wafa dai an daɗe ana gani. In za a cinikin dala wani lokacin na safe daban, aka ma na yamma daban.
Eh to canji yana Wafa, amma ba a Najeriya ba. Najeriya sai Tinubu. Ka gaya musu tafi wafar. Duk gasu nan sun gama nazarin su ba za su ci zaɓe ba. Sun ce to mu haɗa kai, in muka haɗa kai za mu kada Tinubu. Ko sun haɗa kan ba za su kada Tinubu, bare ma kan ma ba zai haɗu ba.
To da kace wannan magana ma nan ga labari na baba.
To yawa ba to ba.
Yunƙurin haɗewar Atiku da Peter Obi ya watse tun tafiya ba ta nisa ba.
Ai ba za ta yiwu ba, ba za ta haɗu ba. Ai ban taba ganin yadda za a haɗu. Kaga ita kwarkwasa da take korar tururuwa take korar gar. Kana ji?
Na'am.
Yaƙi ta iya ai ko? Yaƙi ta iya. To duk cikin su ba wanda ba
Dama an ce kun girke wasu bokaye domin a yi muku tsatsa ba ku raba su.
Da wani boka da ya wuce hali, ai halin mutum ne bokancinsa Kabiru, ka rabu da su. Wallahi ba za su shirya ba saboda kowa
Na baba kun dai musu faraƙu.
A'a, dan talaka mu muke su ko ba dan talaka suke ba. Don ka zuba musu ido, ai fada ne fadan banza, ba dan talaka suke yi ba.
To amma kai musu addu'a Allah ya shirya su haɗe man kaga abin da zai same ku.
Yo dan me zamu ce Allah ya shirya su haɗe? Akan me zamu ce Allah ya shirya su haɗe su babu wahala? Ai ba za mu yi musu wannan addu'a ba. Allah ka wara su, su tsaya na inda suke. Kuma
Ka ji tsoro a baka ruwan madaci.
Kaga ko sun haɗe ma ba yadda za su yi da Tinubu. Ai Abdulaziz Yari ya sha gaban sa, Allah shine da ikonsa ya bai dama, ya ba shi dama da ikon Allah. Sun makara, duk su gama ƙaryarsu da zancensu, wallahi ba wani haɗewa da za su iya. Takon Allah dan an zuba turmi uku nan sai mun kai su kasa da ikon Allah. Ƙarya suke yi. Zagi ko su ta zage zagen su ga sanan. Da su da mabiyan su ba su da aiki illa su dura mutane a yar. Da a yar za ku yi siyasa? Da hasada, bakar hasada, kun ce Tinubu ba mutumin kirki bane. To me ya muku? Me ya muku a Najeriya? Kaga bari mai wa daraktoci munna Kabiru, kana ji?
To da wanne za mu fara tun da dai ga sanan da yawa.
To godiya ta musamman ga shi shugaban kasa da ya bai Abdullahi Umar Ganduje dattijan
Darakta na tattaro masu ruwa da tsaki ba?
Darakta na tattaro manyan kasa. Kana ji? To muna taya shi munna. Mai girma DSP Barau jiya ma da
Amma na ji suna ƙorafi sun ce mukamin an masa ɗan zubi fa.
Shi ka shiwa.
Shi ba Ganduje.
To ai shi dama mai yawan mukiya ne, mai yawan kuma masoya. Ka san shi a duniya an yi nasara Allah ya yarda da shi. Shine sa'arsa. Ya sami yardar Allah. To mutum ya fito ya ce ma ya kaɗan idan ko nasa ya bashi mana, idan ko nasa. Da Ganduje muna taya shi munna. Barau DSP muna
Ai ko wani ce da zai ɗau shawara ranar zaɓe kawai ɗebi damun Faransa ya kwanta ya bacci kai ya fito kai ya zaga ko ina.
To ai ta mai yawara ma mai sauƙi ce. Ai da wani ne ma tunya zai bashi isha ya mutu. Ni Ganduje. Eh, ai akwai wanda suke neman su ga baya nan ma karɓi da wannan zance.
Na baba duniya almara.
Ka bari mu yi abin da ya kamata. Ga mai girma Uba Sani ko?
To akwai Uba Sani, shine coordinator na Arewa ta Yamma.
Yawwa Kabiru. To
sai Sanata Barau I Jibrin Maliya, mataimakin darakta a Arewa. Sai kakakin majalisar ƙasa Tajuddin Abbas, shi ma mataimaki ne a Arewa.
Yawwa Kabiru.
Sai Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, shi ma mataimaki ne a Arewa.
Mai Mala zuciya APC. To ga ɗan ƙaramin kaka, ga ɗan ƙaramin sa nan, ga babban sa.
Sai kuma Honorable Abubakar Kabir Abubakar, mataimakin daraktan harkokin kuɗi da ajiyar su a kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaba Tinubu.
Ka ji gaskiya, kori talauci a tsaye da arziki a ji daɗi. Ka ji gaskiya, dokin ƙarfe dole kan wannan gidan mutanen Bici. Dole.
Wai aka ce kwamitin kuɗi ba kowa ake ba ba, na ce da gaske ne na baba.
Wallahi sai mai tarin amana. Ai kuɗi shegu ne, yanzu a raba ka da kowa. Ai in baka samu mai amana ba ka mika, baka ji ba mutane yan adawa suna cewa sun mutu. Abdulaziz ya rida min kuɗin sa ma na rabo ne, bare gwamnati ce zo kai mun aiki, sun ce kayan su ya bushe, baka ji ne? Gashi na social media wani yaro cewa yake mun mutu mun lalace, ƙarya ta ƙare, an bai maza aiki. Dole ne kura ta kauce ta boro zaki hanya, ko dole ne barauniyar banza mai yawan ta'adi. Duk wannan lissafin da suke su yi su gaba, ga sunan suna gwama maganganu, magana jiya daban ta yau daban.
Alhaji Garba, ka daina murna, duk inda ka ga akuya zaka ga kura.
Eh, ni ko dole in murna tunda an mun Muhammadu Rasulullahi, wallahi ba wanda zai hana ni murna a rayuwa. Amma manzon Allah mai ceto na. Ka ko duniya duk abin da zan yi zan je lahira karau da ikon Allah. Kabiru, daga kin gaskiya fa sai bata, ina so in gaya maka wani abu. Kowa ya ki gaskiya bata zai, ko mutum yana so ko baya so, gaskiya dokin ƙarfi. Tunan ba nan yayi abin da bai taba yi, mun gode masa. Kuma za mu iya ƙarfin mu, za mu iya yin mu lokaci alkali. Allah ya kai mu ranar zaɓe a fito a buga.
Baba Aminu Bello Masari, tsohon gwamna, ya ce zaɓar Tinubu a karo na biyu shine mafitar 'yan Najeriya.
Ai ba shi kaɗai ba, baka jin ma abin da dattawa suka faɗa na wasu jam'iyyu?
Na'am.
Baka jinjina zancen Sule Lamido ba? Baka jinjinawa? Ga Wike yana kalmomi masu kyau. Ai an ma za ka zaɓi wani abu a Najeriya ka je ka zaɓa, kai za ka ƙirga asara, ka je ka zaɓa. Amma mu Najeriya sai Tinubu. Kuma abin da ya fi ƙarfin Tinubu a wannan mulki, Allah ka taimaki Tinubu ya cika mutane alkawari. Wannan matsaloli na tsaro, muna roƙon Allah ya tabbatar da tsaro a Najeriya. Mu matsalar mu kenan a Najeriya, matsalar tsaro. Ai wa kaga duk inda za a je a da ba ka jin da ta abin da suka ce ne?
Me suka ce na baba?
Ai wani dattijo daga Zamfara ya ce yara ba su da hankali, suna cewa wai sai Atiku, sai wa, sai Peter Obi. Ce Tinubun nan wallahi gashi nan muna ji muna gani a rayuwar mu ta duniya, duk inda muka kewaya ba abin da yake ba mu wahala irin abinci. Yau ma'auna da manoma ga su nan, yau ƙarya ta ƙare. To ka ɗauko hankali aro kuma ka mayar, to in ka mayar da hauka za ka rayu?
To amma wanda ya ɗora tukunya kan murhu ya san alhali babu abin dafawa, me ya kamata a kira shi?
Wannan tofidi ne, yara zai lallaba su yi bacci, ai da haka ake yi.
Yaudara dai na baba.
Ba yaudara ba ce. Ai rarrashi ne, shi yaro ai bawan Allah ne, abinda ka zo da shi zai haƙura. Amma in kai
Kana nufin lallashi za ku yi 'yan Najeriya da tukunyar da ba komai domin a sake zaɓen ku?
Ai ba akan mu ka ba da wannan misali ba, in ku akan mu ka ba da wannan misali ka zo da zancen da babu shi. Ce ne na son zuciya da irin.
Na sa ka kwana ka kwana a gun.
Kai ne a kwana, ni riƙe nake wallahi, hanya ta doguwa ce a tsaye, ba ruwana da wata kwana. Najeriya sai Tinubu, muna gode wa Allah da wannan jagorori, muna ƙara kira ga shugabannin nan da aka bai amana. To ga dai amana nan Tinubu ya baku ko
Kana nufin idan ana buƙatar ƙarfin hadda karatun jaki akwai mai ɗaukar kaya.
Yo jaki karatunsa ya wuce ihu, ya ɗau kaya yi gaba, duk abin da zaka ɗora masa ya da kaya ko rayu, ya kai kaya kuma ya ci kaya, haka jaki yake. Ku haɗa kai ku yi aiki yadda mai girma shugaban ƙasa Tinubu ya baku wannan amana, Allah ya baku ikon sauke wannan amana.
An ce Tallan naku bana sai da hular kwano ku tana za ku ɓoye ku aje.
Ba komai, ai da hular kwanon ko? Ai ba komai, za mu sa ta ne saboda zuma. Muna son zuma, dole mu sa hular kwano, ba komai. Duniya haka take yi.